A wannan raddi nake so in yi na ilimi zuwa ga ɗalibin Albani, wanda muna cewa wallahi al'azim Albani muna tunanin zai bar baya na kirki ko na ƙwarai, duk da shi ɗin ma a cikin malamai kawai malami ne na baki. Mun gaya muku cewa Albanin Zaria wallahi ba malami bane. To abun kunya ne a ce yau wai duk kurin bakin da yake yi a matsayin shi na malamin hadisi a ce ai wai ya rasa wanda zai bari a matsayin wai khalifa shi sai wannan bawan Allah. To bari ku ji abin da yake faɗa, daga nan zan zo in mai raddi na ilimi akan abubuwan da yake faɗa na jahilci wanda bai sani ba. Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Duk abin da baka da ilimi akai kar ka tsaya ka ce zaka yi magana akan sa. Ka sani ya kai ɗalibin Albani, ya kai ɗan ƙaramin ɗalibi, duk fanni da ka sani na rayuwar duniya ma suna da yaren su, suna da kuma irin zancen da suke tsakanin su suke fahimta. Idan ka je wajen likita yanzu ya rubuta maka rubutu, duk turancinka ko kai masters wallahi baka iya gane me ya rubuta, amma ɗan ƙaramin yaro wanda ya karanci abin, ya karanci pharmacology, in ka kai mai zai gane me ake nufi. Hakan nan idan ka je wajen lauya suna da yaran su, hakan nan idan ka je wajen ainihin sufaye su ma suna da yaran su. To akwai maganganun da in kun ji maganganun sufaye ne, ku kuma da yake ƙananan ɗalibai ne, ba ku da ilimi, ba ku da adalci, sai ku ɗauka ku rinƙa ma sufaye sharri da irin kalamun da suke yi tsakanin su. To yau dai zan baka kunya insha Allah ɗaliban Albani, insha Allah rabbi ku ji abin da yake faɗa.
Wannan maganar na ya fi shekara 25 da na karanta wannan matsala a cikin littafin Malam Abdurrahman Abdul Khaliq Alfikar Sufi, yana littafi ne akan sufayen nan, mujalladi ne ƙato, yake cewa duk wanda ya ɗariƙa ta sati ɗaya sai haukace. Allah in dai ɗariƙa ce to gashi da kansu ga so suna faɗa sun ce abu na mahaukata ne. Kuma a littafi na kanta ne ta tunani in na sai na ga ɗan ɗariƙa sai ta auna shi to wannan mahaukaci kenan. Wato ashe abin da yake nufi gaba ɗaya hankali, abin da ma mai hankali masu hankali sai shi na hankali ne da shi ne haukar da suke yi. Allah dai ka tsare mu. Kuma wallahi dole a tashi a karantar da wayannan abubuwa din. Kun fahimta ko? Yanzu mannan ɓannar da nasu ke ba sa faɗa, amma ka duba abin da malamin Turayin yayi. Shi fa yana da hadisi ya karanta ya bayani ya sharhi da wani abin. Su wancan fa ba aya ba hadisi. Allah shi kyauta.
To alhamdulillahi, lalle ina so in sanar da kai, ni ban ma san sunanka ba ɗalibin Albani. Lalle mu mahaukata ne, wallahi tallahi mu sufaye mahaukata ne, wannan magana haka take. Na ji a wani kilif naka haka kana kafa hujja da cewa wai akwai wani yaro ya fito ya ce wai duk ɗan ɗariƙa mahaukaci ne. Mu mahaukata ne, amma shi wannan yaron ai ya fi ka ilimi. Wannan yaron da ya zo wannan magana ya ce shi ɗan ɗariƙa duk ɗan ɗariƙa mahaukata ne, ya fi ka ilimi. Mu mahaukata ne, amma wace irin hauka muke yi ka tambaye mu. Ai shi yaron nan Anisi magana ce ta hankali ya yi, ku kuma da yake mahaukata ne wahabiyawa sai kuka ɗauki wannan maganan hauka ce, amma shi magana ce ta ilimi. Anisi ya fito kwanan nan da shi kake, ya yi magana ya ce duk wani ɗan ɗariƙa da ganshe mahaukaci ne. Tabbas ko wallahi mu mahaukata ne, dukkan mu mahaukata ne. Amma wai shin hauka ake nufi irin ta mahaukata da suke yawo a cikin gari ko kuma yaya? Matsalan ku wahabiyawa ba ku da ilimin abu ku ce za ku yi magana a kai. Da kuna bin ayar Allah, maganar Allah, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, wallahi da an zauna lafiya. To yanzu bari baka hujja. Kaga wannan littafin shine Al-Futuhatul Makkiyya. Nawa? Shine Al-Futuhatul Makkiyya na Ibn Arabi Ad-Da'i Al-Hatimi, wanda wannan littafin a wannan zamanin da kuɗin kama sai kayi da gaske. Da wannan littafin yanzu mujalladi 2 ne, ka gansu. Akwai mai mujalladi 4, 150,000 ma ba za ka same shi ba a kasuwa. Da kuɗinka kuma sai kayi da gaske. Wannan shi ne Al-Futuhatul Makkiyya, littafin tauhidi. Wannan littafin cike yake da tauhidi, duk duniya babu wani littafi da yake cike da tauhidi kadai ta Allah, sanin Allah irin wannan littafin. To yanzu da 200,000 kama a kasuwa mujalladi 2 nan sai ka zama mai rabo zaka same shi. To bari in maka karatu, in maka bayani abin da ake nufi da wannan haukar tamu ta sufaye a cikin wannan littafi mai suna Al-Futuhatul Makkiyya na Ibn Arabi Al-Hatimi Ad-Da'i, Allah tabaraka wa ta'ala ya kara masa menene rahama. To ku saurara ku ji. Wallahi tallahi mu sufaye gabaki ɗayan mu mahaukata ne, amma haukar karewa cikin soyayyar Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da Ibn al-Arabi ya kawo maganganun malamai na duniya tabbatattu akan abin da muke nufi da hauka. Ma'anar jununi inda sufiya, ma'anan hauka a wurin sufaye, aljununu inda kasirin minas sufiya, yace in an ce hauka, mahaukaci a wurin da yawa cikin malaman sufaye, la yuradu bihi zihabul aqali, ba a nufin wai tafiyar hankali, hankalin mutum ya fita a jikin ya mahaukace, ba abin da ake nufi kenan ba. Ba ana nufin wai irin mahaukaci na titi bane, a hakikatan ga hakika, wa inna ma yusta'malu majazan, Ana amfani da wannan kalmar ne ta hanyar majazi lidalalati ala ahwalin ruhiyya, bisa nuni a bisa hali na ruhi. Akwai wani hali da ruhi yake shiga sai ya manta da komai da kowa, baya ganin kowa, baya jin kowa sai Allah. Khasatan minha. Na farko sai ce aljununu bi ma'ana shiddatul mahabba. Idan an ce hauka yana ɗaukan ma'anan tsananin soyayya a wurin sufaye. An gane ko? Yace misali, ai akwai majnunul Laila. Shi majnunul Laila ai sara majnuna li shiddati mahabbatihi bi Laila. Ya kasance mahaukaci ne saboda tsananin soyayya shirka Laila, amma kowa ya san majnunul Laila ai ba mahaukaci ba ne, a'a hauka amma ta soyayya. To mu in kana so ka mu din da kake ga mu bayin mahaukatan soyayyar Allah da manzon Allah ne, abin da ake nufi kenan, amma ba mahaukata na tafiyar hankali kamar yadda kai a kankanin tunaninka ya kai ɗalibin Albani kake nufi ba. An fahimta ko? Yace takan ɗauki ma'anan shiddatul mahabbati wal wajdi, tsananin soyayya da kuma ƙunan zuciya a cikin soyayya. Yace yusamma ba'adu ahlul mahabbati ash-shadida billah. Ana ambaton wasu shashin ma'abota soyayyar Allah mai tsanani, aw bir rasuli ko masu soyayyar manzon Allah mai tsanani, majjaninal hub, mahaukatan soyayya. To kaji abin da ake nufi da haukar, mahaukatan soyayyar Allah, mahaukatan soyayyar manzon Allah. Amma da yake ku masu ƙarancin tunani ne, sufaye suna da lahajar su. Me yasa ba ku da adalci ne? Akwai lahaja ta sufaye, akwai maganganu na sufaye. Kawai da kun ji magana sai ku ɗauka ku ɗaura akan daidai ƴar ƙaramar ƙwaƙwalwa ku, ƴar ƙaramar fahimtar ku. An fahimta ko? Sai ya ce inda majaninal wal maqsud, wannan shine abin da ake nufi. Yace galabatu halil mahabbati alal qalbi, saboda rinjayar soyayya da take wa Allah da manzon Allah a cikin zuciya, sai a ce ma wannan mutumin mahaukaci, mahaukacin mai soyayyar Allah da manzon Allah. Sai ce wa anna sahibaha, ma'abocin wannan soyayyan, ya kunu ga'iban an mulahazatil kalki, yana kasancewa babu shi, baya ganin halitta, mutashaggilan billah, domin shi mun shagilan billah, domin shi ya shagalta ne da Allah. Sai ce laisal maqsudu huna faqadanil aqali, a nan ba ana nufin in an ce wa sufi mahaukaci wai na rashin hankali ba ne, bal galabatul wajdi, ba haka ba, kawai rinjayen ƙunar soyayya. Na farko kenan. Na biyu, aljinunu bi ma'ana sukar, bi ma'ana as-sakar ar-ruhi ko as-sukar ar-ruhi, shine soyayya da ma'anan ainihin maye na ruhi. Soyayya da ainihin maye mai menene? As-sukar ruhi, ma'ana soyayya da ainihin maye na ruhi. As-sukaru, in an ce maye inda alƙaumi a wurin sufaye, huwa halatun, wata hali ne ya gibu fi hal arifu, wanda arifi yake bacewa a ciki, an nafsihi, gabarin kansa, min shiddati zikiri, saboda tsabagen ambatan Allah, awul mushahadatul qalbiyya, ko kuma halarto da Allah a cikin zuciya, kawai sai ya zama ya bace, sai ya zama mahaukaci. A wannan halin mahaukaci ne. An fahimta ko? Na fa yuzhiru ko fa yazharu alaihi kalamun, sai wani magana ya fito daga gare shi ya bayyana, aw af'alun ko ayyuka, la yuqsadu ko la yaqsudu biha haqiqatan, amma a haƙiƙa ba abin da yake nufi kenan ba. Alma'asiya, saban Allah, awul kada ko kuskure. Zai yi wata magana a wannan lokacin, amma wannan maganan ba yana nufin kuskure ba ne, ba yana nufin saban Allah ba ne, saboda ya fita a cikin wani hali ne, ya shiga cikin wani hali. Wannan kuma ka tambaye sufaye. Sai ce fa yusammuna zalika ahyanan jununa, to daga nan ake cin wani abun hauka. To irin wannan haukan ne mu sufaye, mu almajiran Shehu Tijjani, almajiran Shehu Ibrahim mahaukata ne, amma cikin soyayyar Allah da kuma soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba cikin soyayyar wani abu ba. Na uku, aljinunu bi itibarihi halan min ahwali adil jazbi, hauka ta hanyar lura da shi ta wani shiga cikin wani hali daga cikin halin jazba. Shi in an ce jazba shine a jawo ka ka taho halar Allah. An gane ko? Ba da sufiya ya tahaddasuna anil majzubi, wasu shashin sufaye suna tattaunawa akan in an ce majzubi waye majzubi. Huwa man jazabahu Allahu ila ma'rifatihi fuj'atan, shine wanda Allah ya jawo shi zuwa sanin Allah lokaci ɗaya, ya shiga cikin wani yanayi. An gane ko? Fa yabdu inda nasi kalma jununi, A wannan lokacin sai ya bayyana a wurin mutane kamar mahaukaci, sai ya gashi kamar mahaukaci. A Allah ne ya fizge shi, sai ya ga mutum ya yi wani ihu cikin ambatan Allah, sai kai tunanin cewa mahaukaci ne, amma a wurin Allah shine asalin mai hankali. An gane ko? Lakinnahu inda sahibu sirrin ruhi, sai dai shi a wurin ma'abocin sirri na ruhi, lau zahara alaihi ittirabun fi zahiri, da a ce zai bayyana ainihin ittirabi a gare shi a zahiri, zaka gane wannan mutumin tataccen bawan Allah ne, lamba ɗaya a cikin fadar Allah subhanahu wataala. Na uku shine tamyizuhum, shine bambance su. A sufiya la yaqsiduna al-jununa dabai. In ka ji sufaye sun ce mahaukaci ko mu mahaukata ne, ba suna nufin hauka bace ta ɗabi'a. La yaqsiduna jununa at-tabai, ba suna nufin hauka bace ta ɗabi'a, almarda al'aqali, irin na rashin lafiya na hankali. Wa inna ma yaqsiduna, kawai suna nufin kuruji shaksi anil adati, lokacin da mutum ya ciki nitse cikin soyayyar manzon Allah, ya yi fana'i, kawai sai ya zama mutum ya fita daga cikin al'ada. Wato sarrifuhu ma la yafhamuhu nasu, to daga nan sai a juya shi, sai ya koma abin da mutane ba su sani ba, sai ya tafi wata halara. An fahimta ko? Wannan kuma kayanmu ne, a bar mana kayanmu. Kai ɗalibin Albani, bi sababi galibati hali ruhi alaihi, saboda ainihin rinjayan ainihin halin ruhi, ruhi ne ya ja shi, ya fusge shi, ya kai shi ga wannan. Wa qad qalu, hakika suna cewa man zaqa, duk wanda ya ɗanɗana, Arafa, sai ya sani. Wa man Arafa, duk wanda ya sani kuma, igta rafa, sai ya ainihin sai kamfata, sai ya nitse. An gane ko? Ai inna ahwalal wajidi, lalle hali na ainihin ƙunar zuciyar soyayya Allah da manzo Allah, wa sukari da kuma maye, la tufhamu illa bi zauqir ruhi, ba a sanin su sai da zauki na ruhi, sai da ɗanɗanon ruhi. An fahimta ko? Na biyar, ra'ayin ulama ahli sunna, ga ma ra'ayin malaman mutanen sunna. Aksarul ulama yaquluna, mafi yawancin mutane suna cewa hazihil mustalahatu, wannan mustalahu, la tu'kazu ala zahiriha, ba a ɗaukan zahirinta, wala yubna alaiha hukum shar'i, sannan ba a gini akan ta a bisa hukunci na shari'a, domin ita hali ne na ruhi, hali ne na Allah. Ka je ka duba, Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi bayani a cikin littafin sa al-Alamul Illiya. Bayan haka yayi a cikin littafin sa, littattafai ga sunan da dama. Haka Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa. An gane ko? Duk yayi bayani a ciki. An fahimta ko? Sai yake cewa man waqa'a minhu kalamun, duk wanda ya afka a cikin shi magana, gairu mundabidin fi halil wajidi la yutba, amma ba magana bace katangaggiya a cikin halin ainihin ƙunan zuciya, a wannan lokacin la yutba, ba a bin sa, domin wannan tafiyar tafiya ce kawai ta ruhi, tafiya ce wanda shi ma zai zo kuma ya sahu. Idan ya shiga cikin jazbu, to jazbun yana ɗaukan wani lokaci ne. Sannan kuma ku sani majazubai, ba a yin jazbu a dawwama a cikin jazba. Jazba hali da yake zuwa lokaci guda. Idan aka yi jazba aka faɗa wani hali, to ana samun sahau. Duk wanda ya zama da'iman a cikin jazba yake, to ya halaka, domin jazba tana da lokacinta, sannan kuma sahau na da lokacinsa. To ana so ya zama cewa in ka shiga halin jazba, wani lokaci kuma sai jazba ta sake ka, sai ka dawo halin sahau, halin watsaka. Laqad kaba majzubin sahawa tamarrada. An gane ko? To shine yake gaya mana ga wasu shashin malaman sufaye wanda suka yi magana akan abin da ya shafi ma'anan junun. Suka ce aljununu bi ma'ana shiddatul mahabba, al-ishqul ilahi wal ishqul ilahi ko wal ishqul ilahi. Ita soyi ita hauka, in mun sufi ga ce ni mahaukaci ne, ma'anar wannan haukan shine tsananin soyayyar Allah da manzon Allah da kuma ƙaunar Allah da narkewa cikin lamarin Allah. Bari mu tafi wajen shi Al-Husainu ibn Mansur Al-Hallaj, yana cewa ana mubtala bil mahabbati wal hubbu idza lam yakun fi hubbihi, sai ya ce mutahawwiran ko mutahawwaran. Yace ana mubtala, ni an jarabce ni, bil mahabbati, da soyayya, wal hubbu, ita soyayya, idza lam yakun fi hubbihi, in dai soyayyar da ake yi ba cikin Allah ba, ba cikin manzon Allah ba, ya ce mutahawwaran, wannan soyayya ta kasance ainihin hauka ce. Duk soyayyar da ba ta Allah ba ta manzon Allah ba, soyayya ce ta shirme. Falaisa bi muhibbin, ma'ana duk soyayyar da ba a cikin Allah ka haukace ba, ba a cikin manzon Allah ka yi ta ba, ta zama soyayya ta banza. In ji wa? In ji shi Al-Husaini ibn Mansur Al-Hallaj, Allah ya kara masa rahama. Sai yake cewa wa kanu yasifuna Al-Hallaj bi annahu majnun, suna siffanta Hallaj, suna ce mai mahaukaci, amma Almahabba, mahaukaci ne na soyayya, bi sababi shiddati wajdihi, saboda tsabagen kunar soyayya da yake ma Allah da manzon Allah, shi suke ce mahaukaci. To haukan Hallaju ba hauka bace ta zahiri, ba jununul aqali ba ne, ba jununul mardi ba ne, a'a, jununu shiddatil hubbi ne wal ishqil ilahi. An fahimta ko? Ita ce soyayyar. To irin wannan soyayya ce mu ɗan ɗari ko gabaki ɗaya mu a cikin ta wallahi mahaukata ne. Eh, mu mahaukata ne. An fahimta ko? Eh, mu mahaukata ne. An gane ko? Kamar yadda ya ƙara kawo Rabi'atul Adawiyya, ita ma cikin soyayyar Allah ta yi magana irin na haukan soyayya. An ba gane ko? Junun Rabi'atul Adawiyya huwa jununul hub. Haukan Rabi'atul Adawiyya hauka ne na soyayya. Uhibbuka hubbaini hubbul hawa, uhibbuka hubbaini hubbal hawa. Tace ya Allah, ina son ka soyayya guda biyu, soyayya ta zuciya yadda ya kamata. To a nan malamai suka ce wallahi ita kanta Rabi'atul Adawiyya an siffanta ta fasta amala almutasawwifa. Almutasawwifa ita wannan basufiya Rabi'atul Adawiyya ta yi lafazi da ta yi aiki da lafazin junun, lafazin hauka, fi wasfi ishqiha al-ilahi, a cikin siffanta soyayya da take ma Allah. Soyayya ce da take ma Allah. To wannan irin wannan soyayya a wurin sufaye ana kiran soyayya ma'abocin soyayyar mahaukaci. Wani irin hauka ne? Haukan soyayyar Allah da manzo Allah. Sai na biyu, aljununi bi ma'ana sukuri ar-ruhi, shine hauka da ma'anan maye na ruhi. Akwai Abu Yazid al-Bastami, wa min ashhari ma zahara alaihim hadha al-hal. An gane ko? Wa kana yaqulu subhani ma azama sha'ani. Daga cikin abin da ya bayyana a gare su su malamai, yakan ce subhani ma a azama sha'ani, subhani tsarki ya tabbata gare ni, ma a azama sha'ani, me ya girman sha'ani na. To wannan shi ma sukuru ne, as-sukuru wannan shi as-sukurun ruhi kenan, shine hauka na ruhi, amma ba yana nufin shine Allah ba. An fahimta ko? A wannan lokacin tsarki ya tabbata ga Allah. A wannan lokacin baya ganin kanshi, ya riga ya narke, ya shafe, bai ganin kowa, baya ganin kowa, baya jin kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To irin wannan hauka ana kiranta hauka ce ta soyayyar Allah, amma ba shi yana nufin cewa shi ne Allah, tsarkin ya tabbata a gare shi, a tsarki ya tabbata ga Allah. An fahimta? Domin a wani lokaci baya ganin kowa sai Allah. Wa kana sufiya yashrahuna zalika bi annahu sukurur ruhi. Sufaye suna fassara wannan magana ta ainihin Abu Yazid al-Bastami cewa sukurur ruhi maye ne na ruhi, walaysa jununan haqiqiyyan, shi ba hauka bace ta haƙiƙa, a'a hauka ce ta ruhi. An fahimta ko? To sai kuma ma'anan hauka shine aljununu bi ma'anar jazbi. Akwai hauka da ake kiranta da ma'anan jazba. Akwai Sheikh Abdul Qadir Jilani yana cewa zakara ahlut tariqi anna ba'd al-majazibina majazib anna ba'd al-majazib allazina yazharu alaihim ittirabun zahirun yusammunahum majjanin. Sheikh Abdul Qadir Jilani yana cewa zukira an ambata ko kuma zakara ahlut tariqi, ma abota tariqa sun ambata anna ba'd al-majazib, lalle wasu shashin majazubai. In an ce majazib jam'i ne na majzub, an gane ko? Allazina yazharu alaihim ittirabun, wanda ittirabi shine a motsa mutum, a ja mutum cikin halarar Allah, yana bayyana a gare su na zahiri, yusammuna irin wa'annan mutanen ana ambatan su majanin, mahaukata, walakinnahum awliya, sai dai su waliye ne, in ji Sidi Abdul Qadir Jilani. Wal maqsud, dalilin da yasa aka tabbatar da waliye ne, galabatul jazbi alaihim, saboda rinjayen jazba ita ce ta jasu zuwa halaran Ubangiji. An bayyana Aljilanu nafsuhu, shi kanshi shi Abdul Qadir Jilani yana cewa, kala yana cewa an ba'adihim, ya ce yana cewa huwa fi zahiri kal majnun fil batini ma Allah. An gane ko? Aljilani nafsuhu qala, Sheikh Abdul Qadir Jilani da kansa yana cewa an ba'adihim ga wasu shashin sufaye, ya ce huwa fi zahiri kal majnun, a zahiri zaka ga sufi ya aikata wani abu kamar mahaukaci, wa fil batini ma Allah, amma a batini wannan yana tare da Allah, mahaukaci ne na soyayyar Allah, in ji Sidi Abdul Qadir Jilani. An fahimta ko? Akwai kuma aljununu bi ma'anar khuruj anil ada, akwai hauka da ma'anan fita ga al'ada. Shi kuma Abul Qasim al-Qushairi shi yake faɗa, yake cewa a cikin Risalatul Qushairiyya, ka duba sunan littafin a Risalatul Qushairiyya, za ga yana cewa qad ya atarihim halun, hakika sufaye wani hali yana taso musu, ya karju an adatihim, yakan fitar da su ga al'adarsu, fa yasibuhumul jahilu jununan, Sai jahili ya rinka tunanin mahaukata ne, amma ba mahaukatan ba ne. Wannan fa gidanmu ne, abincinmu ne, abin shanmu ne, littattafanmu ne, ko ba mu yi magana a ciki mana. Amma ku rinka jefa kanku, Allah ce kar ku tsaya akan abin da ba ku da ya kai jahili ɗalibin Albani. Eh, to akwai kuma Aljunaid al-Baghdadi. Aljunaid al-Baghdadi ya ce kana yufarraqu baina sukuri was sahwi, ya kasance ana bambanta tsakanin maye da kuma ainihin watsakewa. Wa yaqulu, yana cewa dariqatuna, dariqan nan namu, muqayyadatun bil kitabi was sunna, abin dabaibayewa ce da littafin Allah da kuma sunnan manzo Allah. Faman shadaha, duk wanda ya zama yayi shaɗaha, falaysa minna, baya tare da mu. Fayura, ana gani, anna ma yusamma jununan, abin da ake ambato cewa hauka, huwa min hali wa laysa min asali, abu ne yake zuwa wa mutum hali ba tare da ya sani ba, amma wai ba haka asalin mutum yake ba. Saboda haka duk wanda za a gan shi a ce wannan mahaukaci ne cikin Allah, kar ya zama ya haukatar da kanshi ko doshe yana cikin hauka. A'a, ita haukan soyayya zuwa take, in ta zo in ta wuce kuma mutum ya watsake. Amma kar ka dawwamar da kanka a cikin wani abu da ke nuna cewa wai kai majazubi ne, kai ka shiga cikin wani hali ka dawwama akan haka. Wannan ba ita ce tafiyar ba. Tafiyar halin zuwa yake, in ya zo kuma yana tafiya ne. An fahimta ko? Wannan magana ce ta Aljunaid al-Baghdadi. Sannan har na biyar shine junun bi ma'anal ghaiba anil hissi, shine ya zamanta cewa hauka ne da ma'anan bacewa ga barin jin kanka. Shi kuma a Shekul Akbar Ibn Arabi kenan, mai wannan littafi Alfutuwatul Makkiya, yana faɗa yana cewa yagibul arifu an nafsihi gaibatan ta matan, ya ce arifi yana bacewa ga barin kansa, shi kan kansa ma baya ganin kansa, bacewa cikakke. Fa yazunnun nasu makabula, sai mutane su rinka tunanin mahaukaci ne. Gashi a cikin shi kanshi Ibn Arabi a cikin littafin nasa, fal gaibatur ruhiyya tushbihul jununa fi zahiriha, kuma gaiba bacewa ta ruhi tana ainihin kamanceceniya da hauka ne a zahirinta. Duk wanda kai zaka ambace shi mahaukaci, amma mahaukaci ne cikin soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai abin da ake kira galabatul mahabbati wal wajdi, galabatul mahabbati al wajdi, kun ji ko? Na farko kenan. Na biyu akwai galabatul hali as-sukuri wal jazbi. Sannan akwai al-ghaibatu anil haqqi ma hudurul qalbi ma Allah. Wannan kalaman mu ne, wannan gidan mu ne. To saboda haka kai ɗalibin Albani, dan kyaba kanka ne, wallahi musu baye kuma istilahatu sufiya mun gaya maka gidan mu ne, abincin mu ne, aban mu da kayan mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.